Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu yi wannan kafa ta Hausa Islam Social Media, muna yi wa kafa ta alkhairi. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu na littafin albarka da ake cewa Kimar Mace a Musulunci. Insha Allah ta'ala wannan shine zama na biyar ko ce darasi na biyar na cikin littafin mai albarka. Insha Allah ta'ala game da muka bayani akan mace mai son abin duniya ko mai son duniya. Insha Allah ta'ala kuma za mu ci gaba mu ga wayar salula ga ya mace. A wayar salula ga ya mace matsala ce wadda take wata gama ruwan dare a halin yanzu, domin matsala ce wadda take mai haɗarin gaske, take kuma tasiri wajen gurɓata tarbiyyar ɗiya mata. Ba wai ba za a ce ba waya ba ta da alkhairi a tattare da ɗiya mace ba, a'a, sai dai tana da hatsari ƙwarai da gaske, kuma tana da alkhairai masu tarin yawa. Na daga cikin kaɗan alkhairan wayar salula ga ɗiya mace, ita wayar nan ta salula tana taimaka mata wajen sada zumunci ga iyayenta da 'yan uwanta da kuma waɗanda suke makusantanta. Wannan alkhairi ne da tattare da ita. Haka zalika ita wannan wayar salula tana taimaka mata wajen sauraron abubuwa kala daban-daban na ilmantarwa da wa'azantarwa da kuma nasihohi kala daban-daban, da kuma za ta samu ilimin maka waɗanda suke masu tarin yawa a tattare da wannan kin. A ga duka alkhairai da waɗanda suke tattare da wannan wayar salula a tattare ga ɗiya mace. Amma kuma haƙiƙa ita wannan wayar salula tana da tasiri wajen mine wajen gurɓata tarbiyyar ɗiya mata, musamman ma a wannan zamanin na yanzu, musamman ma kuma a wannan lokaci mafi yawan iyaye suke sakaki da mallakawa 'ya'yansu wayar salula. Wasu iyaye ma ba sa bibiya su ga miɗiyan suke aikata da wannan wayoyin da suka mallaka musu ba. Kai hasali ma musamman ma wannan karni da muke ciki, za ka samu wasu iyayen ba ma su suke saya wa 'ya'yan nasu wannan wayar ba, a'a, sai dai ka samu saurayinta ne saya mata. Wasu iya masu basu ma san da ta mallaki wannan wayar ba. Kaga da ja kun riga da kun ba da wani lasisi wajen gurɓata tarbiyyar da kuka ɗora 'ya'yanku a samanta. To ya kamata iyaye mata da kuma iyaye waɗanda suke maza su kiyaye wajen mallaka wa 'ya'yansu wannan waya, wala suke bibiyar wace mu'amala su waye abokanansu, wace hulɗa suke kullawa da 'yan uwansu ko kuma abokanansu waɗanda suke na waje a makarantar boko ne ko a islamiyya ko da ma a unguwarsu da ma dai sauransu, kuma suke bibiyar wannan wayoyin nasu. Na daga kaɗan daga cikin sharrin wayar salula ga ɗiya mace shine ƙulla alaƙa wata ke mara amfani, mara kyau tsakanin saurayi da budurwa ta hanyar salula, ko ba tare da su iyayen sun sani ba. Shi kuma da ka'ida idan namiji ya ga mace yana so, me ya kamata yi? Za mu ga wannan darasin a gaba. Amma sai ka samu da yawa a wannan lokaci maza sukan samu nimerukan budurwa ko ya samu nimeran budurwa su yi ta soyayya, suna holewa, suna more wasu ba tare da iyayen sun sani ba. A ga wannan abu ne wanda ke yana gurɓata tarbiyya, saboda ya kamata a san wa take tare da shi, wane ne shi da dai sauransu. Idan mutum banza ne kuma ana ja ana ta soyayya, kaga zai zamanto ana ta ƙulla randebu, ana haɗuwa a guri kaza, abubuwa kala daban-daban, wanda hakan bai dace ba. Na daga cikin halar sharri na wayar salula ga ya mace shine kallon hotunan banza da ko bidiyo kayan da suke na banza ba tare da su wani iyayen sun sani ba. Kaga wannan ma illa ce wajen gurɓata tarbiyya. Abu na gaba shine sauraron waƙoƙi da kallon fina-finai waɗanda suke marasa amfani, wanda suna yin tasiri wajen gurɓata tarbiyya. Kaga wannan duka sharrin waya yake kawo wannan kin. Haka zalika yana sanya ya zamanto mace ta ƙulla hulɗa tsakanin saurayi da budurwa, mana ta ƙulla saurayinta ko su ƙulla hulɗa tsakanin ita da wannan saurayin nata ba da sanin iyayenta ba. Ya zamanto ana ta son soyayya a cikin salula, su iyayen kuma ba su sani ba, wanda kaga wannan hakan bai dace ba. Ya kamata zamanto iyaye sun kula da hakan kin. Wannan shine insha Allah ta'ala. Sai kuma abu na gaba shine hawa yanar gizo-gizo ga iya mata, wato hawa rezo sosiyo kenan, social media. Wannan shine yanar gizo-gizo wata kafa ce waɗanda take da amfanuwa, kuma kazalika tana ba da abubuwa waɗanda suke kala daban-daban na amfani, kuma tana taimakawa wajen ɓangaren abin da ya shafi rayuwa da kuma hulɗa sada zumunta tsakanin 'yan uwa. Haka zalika ita mace za ta iya ƙaruwa ne da amfanin da yake cikin wannan kafar ya ta yanar gizo-gizo. Ita waya yadda mutum yake haka wayarsa take. Idan ita mace ta kasance mutum ne kirki ce, to wallahi za ka samu wayar ta ma mutum ne kirki ce. Idan ta kasance mutum ne banza ce, haka zalika wayar ta ma za ka samu ta banza ce. Wannan ba wai sai mace ba, ko namiji ne ma, idan shi mutumin kirki ne za ka samu wayar sama ta kirki ce.
Idan ko mutumin banza ne, zaka samu wayarsa ma ta banza ce. To kaga wannan yadda mutum yake haka wayarsa take, iya halin da gare shi ta haka halin wayarsa za ta kasance. Shi yasa mace idan ta kasance mutum da kirki, za ta san irin hanyoyin da ya kamata ta bi wajen amfani da kafar yanar gizo-gizo, wato social media, yadda ya dace, da kuma abubuwan da ya kamata ta gani da kuma abubuwan da bai dace ta gani ba. Wannan shine. Haka zalika baya halitta ga macen da ta kasance mutum da banza ce ke hawan yanar gizo-gizo, wato ki take yin social media. Dama wannan ba abin da zai kara mata face hallaka. Amma idan mutum ne kirki ce, zaka samu tana ƙoƙarin kiyaye duk abin da yake na saba Allah ne, wanda ya haɗa ƙarya yake da dai sauransu, ko a yi ta hawa TikTok ana ta zabga waƙa ana ta rawa. Abin mamaki, musamman a wannan ƙarni na ciki na yanzu da muke ciki, zaka samu da yawa iyayen su ba su ma harkar social media ba, amma sun mallaka wa 'ya'yansu ko kuma 'ya'yansu an mallaka musu babbar waya. Sai ga yarinya ta kafa kyamara, ta kafa wayar salularta, tana ta tiƙa rawa, ta ɗora waƙa, tana yawa da a réseaux sociaux a duniya tana gani. Yanzu wanda sabon salo ne ma ana ganin kina so ki samu liking, dole sai kin ga tiƙa rawa, kina shiga waɗanda take bai dace ba, kina bayyana tsiraicin ki a social media. To ke da ke wannan, ke kin manta ne da Allah madaukakin sarki da ya faɗa cewa alam ya alam bi anna Allah yara? Ke baki san Allah yana ganin ki ba? Duk abubuwan da kike aikatawa, kina ɗaukan waƙoƙi kina tiƙa rawa, to kyamar Allah ta ɗauka. Wallahi za a bujar miki da shi a ran tashiyar kiyama idan baki tuba ba. Wannan waƙe-waƙe da raye-raye, wai idan kika faɗi kika mutu yanzu, duk wanda ya kalla fa liking ɗin da za a miki, kai ko da bai yi ba liking, wallahi sai a rubuta miki zunubi. To ya kamata a kiyaye. Ko ka samu mutum sai ka samu a bisa hala, a bisa status, sai gana ta tsora wasu waƙoƙi kala daban-daban waɗanda suke ba su da amfani, ga wa'azzuka, ga nasiyoyi, amma sai ka samu ta tsora wannan waƙar, ta tsora kanta ta ta tsora kaza kaza, abubuwa kala daban-daban wanda hakan bai dace ba. Ko ka samu wata tana ta posting hotunan ta a bisa status, ana ta kallo abubuwa kala daban-daban, wanda gaskiya hakan bai dace ba. Sai gani ga ta nan ta ɗauki hoton ta kwam ta ɗora, to me amfani a ciki? Wata ta yaɗa sa social media. To ki sani wannan abubuwan suna nan, ko da kin goge a bisa wayar ki suna nan a bisa réseaux sociaux, ko da kin mutu kuma zaki sai samun zunubi, Allah ya kiyaye. To ya kamata iyaye mata su kula da wannan, suke bibiyar ƴaƴansu me suke amfani da wannan waya, domin ya zamanto sun kiyaye tarbiyyar su ba tare da sun gurɓata wannan tarbiyyar da suka tsora su akai ba. Wannan shine insha Allah ta'ala. Abu na gaba shine mace musulma. Wajibi ne ga mace musulma, mace wadda take ta ƙwarai, mutum ne kirki, talakanci addinin ta, ta kasance mai addini, ta kuma nisanci duk abin da yake zai iya kai ta ga hallaka. Haka zalika ta yi ƙoƙarin kiyaye duk abin da zai zamanto ya kawo tawaya ga wannan addinin nata. Mace musulma, mace ta ƙwarai, ita kawai tana samun nutsuwa ne na zuciya da rayuwa mai daɗi da kwanciyar hankali ta hanyar bibiyar Allah maɗaukacin sarki, mana ta yanayin bibiyar hanyoyin Allah maɗaukacin sarki. Ya zamanto duk wata hanya ta Allah maɗaukacin sarki ita tana ƙoƙarin bin sa, duk abin da aka umarce ta tana bi, duk abin da aka ne ta tana ƙoƙarin kiyayewa. Haka zalika tana ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah maɗaukacin sarki, kuma tana bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mace musulma, mace ta ƙwarai, ta san da cewa wannan rayuwar ta duniya ba komai ba komai ba ne, ba komai bace ba. Haka zalika mu ma da muka kasance a ciki, ba komai ne za mu tsinka a cikin face wannan tamkar kasuwa ce wanda kowa zai zo shi ya zamanto an ci kasuwa, kuma daga dare ya kowa tattare nashi nashi tafe shi. Domin ita wannan duniya ya zamanto mutum ya kasance bako ne ko matafiyi, domin wannan shine zai bashi dama ya ayyuka alkhairi da zai tarra a ranar tashin alkiyama. Wannan shine mace musulma, mace ta ƙwarai, ta sani a koda yaushe ita fa tana buƙatuwa ne zuwa ga mahaliccinta, mana tana ƙoƙarin kusantar zuwa ga menene? Zuwa ga mahaliccinta. Dole ne ta zamanto mai ƙoƙarin neman ilimin addinin musulunci a kowane lokaci, ta san yadda za ta bauta wa ubangijinta, sannan kuma ta dage da ƙoƙarin ambaton Allah Maɗaukakin sarki, zikiri a koda yaushe, a kowane lokaci. Mace musulma, mace ta ƙwarai, za ka same ta a nutse take, kullum tunaninta shine mai kyau, tunani wanda take mai kyau ne game da yadda za ta gina gidanta na ranar tashin alkiyama, gidan lahira kenan, ya kasance mai kyau. Haka zalika za ka same ta tana ƙoƙarin biyayya ga mijinta, tana ƙoƙarin bin sau da ƙafa wajen yi masa ladabi da biyayya a gidan aurenta. Haka zalika za ka ganta tana samun natsuwa ne a gidan aurenta, yaranta tana samun natsuwa tare da tarbiyya mai kyau idan ta kasance ita in mutum ne kirki ce, kuma za ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta kiyaye duk abin da yake nan da yake na saɓan Allah ne. Haka zalika ita mace musulma za ka samu gidanta gida ne wanda yake za ka same shi da nutsuwa, Gida ne wanda ba za ka same shi da kiɗe-kiɗe ba, gida ne ba za ka same shi da waƙoƙi ba, ana ta saurara, ana ta jikarwa abubuwa kala daban-daban. Haka samu gidanta kuma tsaf yake a koda yaushe. Haka zalika komai za ka same shi an ajiye shi a yanda ya dace idan ta kasance mace ta kirki wacce take mace musulma. Haka zalika za ka same ta gidanta tsaf yake, an turara shi da kamshi abin birgewa. Ba za ka same ta kazama ba, saboda ta san addini. Addini ko baya koyar da mu kazanta, shi yana koyar da menene? Tsafta. Wannan shine. Haka zalika mace musulma, mace ta ƙwarai, kullum tana roƙon Allah madaukakin sarki ne a lokacin da take cikin yalwa da kuma lokacin da take cikin kunci. Idan ta samu Allah ne, haka zalika idan ta rasa Allah ne ya karɓe. Tana da wannan tawakkalin a cikin zuciyarta. Sannan kuma duk al'amuranta tana miƙa su ne zuwa ga Allah madaukakin sarki, domin shi ne zai mata jagoranci akan duk abin da ta yi shi a gaba. Haka zalika mace musulma, mace ta ƙwarai, mace ce wadda take ta ƙwarai ta kirki, ba ta sihiri, ba ta gulma, ba ta sata, ba ta ha'inci, ba ta ƙyashi, ba ta yaudara, ba ta fita babu hijabi, ba ta ƙuntatawa bayan Allah Maɗaukakin sarki, ba ta ƙulla mutane ta cinye musu haƙƙinsu. Haka zalika ba ta hasada, ba ta ƙeta, haka zalika ba ta ruwa. Duk waɗannan abubuwa ne, nau'ika ne waɗanda suka siffanta ga macen da ta kasance musulma, mace ta ƙwarai mai addini. Haka zalika mace musulma, mace ta ƙwarai, ita ce wadda take fifita son Allah Maɗaukakin sarki da haƙƙin Allah da na manzansa akan haƙƙin kowa. Amma sai tana da ilimi, ta kasance ta ƙwarai, mace musulma take iya gane wannan abubuwan, ta kiyaye, ta fifita son Allah Maɗaukakin sarki akan son komai, da ƙoƙarin kiyaye haƙƙoƙin Allah Maɗaukakin sarki da na manzansa, tsira da aminci Allah tabbata a gare shi. Wannan shine mace musulma, mace ta ƙwarai, ba ta shafe-shafen banza, ba ta yin fantin shago, ba ta yin kwalliya ta fita ko ta sanya turare ta fita. Ita ce wadda take bibiya, wato take biyayya ga iyayenta sau da ƙafa, ba ta bijire musu, ba ta ƙin yi musu ɗa'a da biyayya. Haka zalika za ka same ta a kowane lokaci ita mutum ne kirki ce, tana ƙoƙarin karanta Alƙur'ani mai girma, tana ƙoƙarin neman ilimin addinin musulunci a kowane lokaci, tana ƙoƙarin kiyaye sallah kuma a kowane lokaci. To ya kamata ke ki kasance ki siffantu da waɗannan abubuwa kala daban-daban na mace musulma. Duk mace ta kasance musulma, mace ta ƙwarai mai addini, zaka samu ta siffantu da waɗannan abubuwa. Kuma siffofin waɗannan za a gani ba wai kawai a iya zuciyarta, hatta a gangar jikinta za ga sun tabbatar da cewa ita ɗin mutum ne kirki ce, ta hanyar shigarta, ta hanyar ayyukan da take aiwatarwa na alkhairi, za gane a wannan mutum ne kirki ce. Wannan shine insha Allah ta'ala. Za mu tsaya bakin nan insha Allah rabbul alamin, sai kuma a bibiye mu a darasi na gaba insha Allah rabbul alamin. Wadda ta kasance wannan shine bidiyon ta na farko, ta yi ƙoƙarin koma shafuffukan mu na Hausa Islamic Social Media, musamman bisa YouTube, dan rubuta Hausa Islamic Zandar TV, za ta samu da ɗan bidiyo da farko har zuwa ƙarshe, da su Facebook, da ma kuma ɓangaren abin da ya shahi social media, su Instagram da su Telegram da ma dai su TikTok da ma dai sauransu. Insha Allah ta'ala za ki samu waɗannan bidiyo masu fa'ida. Wannan shi insha Allah ta'ala. Allah ya mana jagoranci, Allah ya mana mafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.